إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال عليه الصلاة والسلام: بلغوا عني ولو آية. الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa da komai da ya ba mu rai da lafiya muka zo wannan majalisi mai albarka a wannan rana ta Juma'a, ko 13 ne ga wata ko na sama nake magana, haka ne? Ok, 13 ga watan Shawwal kenan, shekara ta 1446 bayan hijiran shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 15 kenan? Oh, 11, ok, tazaran kwana biyu, ok, 11 ga watan Afrilu shekara ta 2025 miladiya. Wannan gaita da aka bani tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, da kuma ni na zaɓi maudu'in da zan yi magana a kai don an bani dama in zaɓa. To amma zan faɗi dalilin da ya sa na zaɓi wannan maudu'i na sunna da matsayinta a shari'ar musulunci. Gaskiya wato cikin wannan watan Ramadana da aka shiga, idan 'yan uwa sun lura, an jefa mafi yawan cikin musulmi cikin rikici a cikin Ramadan ɗin nan. Wato 'yan bid'a sun samu wata dama da suka jefa wata shubha da take ma mutane kaikayi a cikin zuciya, musamman waɗanda dai ba su karatu sosai ba, har da ma ɗaliban ilimin, kai har da wasu ɓangare na malaman ma sun shiga cikin ruɗani. Me nake nufi? An jefo wa mutane wani abu, an sa musu shakku cikin littattafan da suka san ingantattu ne fiye da shekara 1000. Ake nuna musu akwai wani abu a cikin littattafan da suke da shakku a kai. Kaga idan ba mu tashi tsaye ba mu almajiran ilimi da malamanmu ba muka yaki wannan fitinar ba, wallahi ina faɗa maka ba a san da za ta ƙare. Kaga shi yasa na ji daɗi gaskiya da ake irin wannan, dan ni na gaya ma wani ma na ce ya kamata a ƙirƙiro makon sunna banda makon sahabbai. To a ƙirƙiro makon sunna. Malam Nura, ina faɗa muku ne saboda kuna baki a sama. A ƙirƙiro ya zama to ƙungiyar Izala ta fito da makon sunna, babu wani aiki da za a yi sai kariya ga sunna, a ci kawo darussa akan sunna. In aka ɗauke shi ga baki ɗaya aka yi kwamba, aka ji malaman sun taso gaba ɗaya suna magana, to za mu maganin waɗannan mutanen. Domin waɗanda suke akan wannan ƙadiyya, mutane za su kasu kashe huɗu ne. Farko kaga akwai ɗin Shi'a, wanda dama already ba su yarda ma da littafin mu ba, ba sa ma aiki da shi. Kaga suna jin daɗi yanzu ya mu ya mu ana faɗa. An fahimci wannan? Kaji ɗaya ko suna da littafin sai kamar yadda muke da Bukhari, suna da littafin su Usulul Kafi, da shi suka yadda, ba su yadda Buhari mu ba. Kaji ɗaya kenan. Akwai ƴan Qur'aniyun, ƴan ƙalaƙatu, dama ba sa aiki da hadisi kowane iri ne ma. Kaga su ma sun samu dama ko. Na uku akwai ƴan bid'a, su ne sufaye. Su ma dama za ka ga darbabbun hadisai suke aiki, har da na ƙarya ma. Dama ingantattun hadisai ba su dame su ba. To kuma shi ne abin ya fara tasowa daga wurinsu. To kaga suna jin daɗi, dama can suna sukan Buharin ta gefe da duk littattafanmu na sunna suna sukan su, sai suka ji daɗi. Kaji ɓangare uku kenan. To ɓangare na huɗu su ne rubabbun musulmi a cikin ahalin sunna. Rubabbun ahalin sunna daga cikinmu sai suka zamanto suna mara musu baya, saboda sun ɗauki fikihu a wurinsu na wata mazhaba tana da ƙarfi, saboda haka sai suna mara ma wannan abin da waɗannan suke yi baya. Kaga yanzu an samu ɓangare har wajen guda huɗu kenan ko, duk suna yaƙi da me? Da sunna, da ahalin sunna. Mu kaɗai ne aka bar mu a gefe guda, wanda dama mu ne annabi ya ce ba mai cutar da mu matuƙar mun tsaya a sunna ɗin nan, duk surutun da za a yi da hayaniya wallahi ba su iya galaba a kanmu ba, domin gaskiya guda ɗaya ce kuma za ta yi nasara a ƙarshe. Wataƙila koyan wa suna fahimtar bayanan shi fiɗan da nake so in yi kenan.
Don a gane ni menene dalilin da yasa na zaɓi wannan maudu'i, nake so musamman in magana ga ƴan uwana matasa da sauransu. Ai ko da ke ni ba matashi ba ne, ku yi haƙuri. Na wuce, na fita daga cikin matasa, kar ma ku sa. Amma dai ƴan uwana ne a addini, ko ba haka ba, ba ni ciki. An gane ko? Saboda mu haska musu, mu fito da abin sarari, kar mutane su ɗauka abin da waɗannan mutanen suke faɗa ba gaskiya ne, don wasu an sa musu shakka. Yanzu mutum ya faɗa maka akwai hadisi ƙwaya ɗaya a cikin Buhari, a cikin ƙwaya ɗaya ya ce maka yana da shakku a kan shi, bai da duka ba kenan kama. Gaskiya bai da duka ba ne malam. Because wannan bawan Allah da ya tashi, Allah ya kawo shi ya yi ma sunna aiki, ya ma addinin musulunci aiki. Duk malamai sun ittifaki bayan Alƙur'ani babu littafi a doron ƙasa da yake da inganci kamar Bukhari, babu shi. To yanzu wani ya jeho maka shakku akan cewa a ciki akwai hadisai na ahad waɗanda ana jin waɗannan ba su isa a kafa hukunci da su ba, ana da shakku a kansu. Kaga me yake so ya gaya maka gaba ɗaya? Gaba ɗaya littafin zaka shiga shakku malam, gaba ɗaya. Ba san ko ƴan wakila suna fahimta ta ba. Wannan shine wato matashiyar, wannan shine gabatarwa. A na farko na kasa maudu'in ko lakca ɗin zuwa gida bakwai, amma ban sani ba ko lokaci zai bayu ba mu je ga haka ɗin gwargwadon halin Allah da zan yi shi a gurguje da za a fahimta an Allah da zan na san ɗaliban ilimi ne. Nace gabatarwa, Allah subhanahu wataala ya yi wa wannan al'umma baiwa da aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine cikamakin annabawa kamar yadda kuka sani, kuma shugaban manzanni kamar yadda ya zo a cikin suratul Tauba. Kuma Allah subhanahu wataala ya sanya aiko shi ya zama rahama ce ga talikai baki ɗaya. Don haka shari'arsa ta zama mai sauƙi kuma babu takurawa, kamar yadda Allah ya faɗa mana, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu kunci a cikin shari'ar addinin musulunci. Kuma gamammiyar shari'a ce. In an ce gamammiya, wato wadda ba ta keɓanta da wata ƙabila ko wani yanki, ballantana ɓangare. A'a, ta game duniya gaba ɗaya ce, domin risala ce amma qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, da gabas har yamma da kudu har arewa duka. An gane ko? To ya ce to sannan kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani ne don ya zama shiriya ga masu tsoron Allah, kuma ya zama tsarin rayuwa ga musulmi, mai warkar da cututtukan musulmi na zahiri da baɗini. Kuma alqur'ani yana zama hanya ce da take kai mutum ga cin nasara a rayuwarsa ta duniya da lahira, domin ya ƙunshi manufofi da dalilai, wato da dalilai da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Don a cikin alqur'ani akwai abin da ya shafi aqidarka, akwai abin da ya shafi ibadarka, akwai abin da ya shafi mu'amalarka, adab ɗinka da akhlaq ɗinka, waɗanda ɓangarori ne guda biyar da suka haɗu suka yi musulunci. Kuma duniya ta yi imani cewa har yanzu duk tsawon zamani babu wani littafi da yake da inganci kamar sa, ko akwai? Babu. Shekara 1400 da ɗoriya. Kuma duk wanda ya yi kokonto a cikin aya ko kalma ko harafi ɗaya na Alƙur'ani ya kafirta. Wannan ba ja, duk wanda yake kokonto a cikin Qur'ani, kai ko harafi ɗaya kake kokonto a cikin Qur'ani, ka kafirta. Ballatana aje kalma ko aya. To haƙiƙa musulmi sun karɓi wannan littafi ta hanyar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gawa ga sahabbai, baka da baka suka karɓa. Haka ne? Kuma manzala sun ya musu bayanin littafin da duk abin da ya kamata su sani game da littafin na hukunce-hukunce da kissoshi da bayanin tauhidi, domin shine Allah ya dora mishi yayi bayani. Allah ce yana ga ma manzo sun ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila alaihim la'allahum yatafakkaru. Kaga shi aka saukar ma dan yayi mutane bayani, kuma yayi bayani, dan ya faɗa ya kira ya ce musu ala hal ballagtu qalu na'am. Sai da ya tambaya shin na isa da saƙon nan, suka ce eh. So uku ya ce Allah ka shaida. Kaga annabi bai rage komai ba, yayi bayani. Kuma duk waɗannan ƴan rahoton sahabbai sun ne sun ɗauko. Ana fahimtar bayanin? Ina so za mu dara inda nake so mu dara ɗin ne. Bayan nan, don haka ba yiwuwa mutum ya fahimci Alƙur'ani mai girma Sai da bayani ko da sharhi daga bakin wa? Daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa ko magabata na ƙwarai. Haka ne? Madalla, kaga yanzu ana ɗauko silsila din aiko? To yanzu ka yarda cewa sahabban nan su suka ɗauko Qur'anin nan, kuma ka yarda cewa annabi yayi bayani akan Qur'anin ko? Suwa suka ɗauko bayanin da annabi yayi? Sahabbai. Ana fahimtar bayanin? To in muka sa shakku akan sahabbai, muka ɗauka ba adalai ba ne, ba za su iya kawowa ba, anya za mu iya addinin nan na gaskiya? Ba za mu iya ba. Wannan ita ce shimfiɗa. To bari mu je gaba ta biyu. Mecece sunna? Mecece sunna? Malai ce ma'anar sunna a harshen Larabci shine hanya. In an ce as-sunna, hanya ce wadda ake bin ta yau da kullum, kamar wannan hanya tamu. Ta ganta ai ko? Da daddiyar sunna ce wannan. Ko? Ga duk wanda ya tashi a nan ya san wannan hanya da ta faro tun daga kan ƙara har ina, har ta fita ta bulle. Duk wanda ya tashi a unguwan haka zai santa. To wannan hanyar da ka ganta ita ce sunna din. Ana fahimtar bayani? Wato a harshen Larabci kenan. Amma ma'anarta a shari'ance shine zantuttuka, maganganu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko ayyukan da aka ga annabi yayi, kaman yayi sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yayi aikin hajji ya ce khuzu anni manasikakum, haka ne, yayi abubuwa da yawa da sahabbai suka gani, an gan shi wajen yaki, yayi azumi, yayi kaza, duk ayyuka ne ko? Ko kuma abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar na aiki, ya gani ana yi, aka ce mishi kaza, ya kau da kai bai ce mutane komai ba, ko ya ji labarin suna yi, ya shiru a kai, suka ci gaba da yin su, domin da ba yi da kyau to da zai ce kar ku yi. Ana fahimtar bayani? To aka ga haka sai ma sai a sanya shi cikin ne sunna. Ko kuma shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sifofinsa, sahabbai su ce mana annabi yana da kama da kaza, yana da kama da kaza, yana da kama da kaza, yana yin kaza kaza kaza. Waɗannan aka ruwaito mana, aka tattara su gaba ɗaya, abubuwan nan guda biyu su ake kira me? Sunna. Wannan imala ya ce to wannan fasara a wajen malaman hadisi ne da na lugha, amma a wajen malaman fiqh mu in ka dawo fiqh suka ce to suna sunna, to suna nufin abin da yake ba wajibi ba ne. In ka ji an zo an ce wannan farillan alwala, sunnonin mene alwala, ana nufin abin da yake ba wajibi ba. Ba san kuma na fahimtar bayanin ba, saboda kowane malam, kowane ɓangare suna da fasara da suke iya makalma. In ka je wajen malaman lugha, in ka ce sunna sun ce maka hanya. In ka zo wajen malaman hadisi ce zantuttuka da ayyuka da kaza na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka zo wajen malaman fiqh sun ce maka aikin da bai kai wajibi ba, shikenan. Ina fata an fahimci bayanin ai ko? To ina ne muka samu wajibancin mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, babban malamin duniya ne. Yace akwai wurare 40 a cikin Alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya lizimta mana dole mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wurare daban-daban. Ko ka ji ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum wa in tudihu tatadu, kaza kaza kaza, haka Allah zai ta faɗa a cikin Alqur'ani wurare daban-daban daban. An gane ko? To kaga kenan in akwai shi ya kamata mu samu wasu wurare ɗan kaɗan da Allah ya mana bayani cewa mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce na ɗaya, bari mu ɗauko cikin Qur'ani. Allah subhanahu wataala yana cewa duk abin da manzo ya zo muku da shi na umarni to ku riƙe shi gam gam, haka kuma duk abin da ya hane ku da shi to ku hannu. Wa ma atakum rasulu wa ma nahakum anhu fantahu. Kaji ɗaya, Suratul Hashr aya ta 7. Na biyu ce ku sani shi baya furuci akan zuciya, akan son zuciya. Duk abin da kuka ji ya faɗa to wahayi ne da aka yi masa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun. Wannan cikin Suratul Najm aya ta 3. Kaga Allah ne da kanshi ya ba mu shaida cewa duk abin da ya fito daga harshen annabi menene? Kaga banda Qur'anin da aka kawo shi ta hanyar mala'ika Jibril zalla ko? To duk abin da kuma annabi ya faɗa shi ma wahayi ne. Ba so ko muna ganewa ba. So ka yadda da wannan, ka ki kuma yadda da wannan, ba ka yadda da duka ba kawai. Domin Allah ne ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Duk shi yasa annabi da yake ga mana ya ce ku zo annabi ku karɓi wannan daga bakina, ba abin da zai fito sai me? Sai gaskiya. To a ce maka hadisi ya inganta daga annabi kuma ka ce kana shakku, Kaga wahayi guda biyu ne, tunda shi aka lizinta mai yi bayanin wannan da ya zo ta hanyar mala'ika Jibrilu, to kuma abin da yake yi bayanin wahayi ne, domin yarda ne daga Allah cewa eh, ya faɗa haka ne, akan abu kaza haka ne, na yarda, je ka haka ne. Ba san ko yan uwa suna fahimta ta ba. Ka ji biyu. Na uku ya ce ka ce in kun kasance da gaske ne kuna son Allah subhanahu wataala, to ku bi ni, Allah subhanahu wataala zai so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Shine kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Fattabi'uni, ku bi ni. An ji uku. Na huɗu ya ce hakika kuna da kyakkyawan koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika kuna da kyakkyawan koyi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa ga wanda yake kwaɗayin gamuwa da Allah da ranar lahira salin alim. Wannan suratul Ahzab aya ta 21. Na biyar ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. Yace ina rantsuwa da Ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun kawo kunci a gare ka akan abin da ya shiga tsakaninsu, sannan ba za su sami wani kunci ba daga irin abin da kai na hukunci ba, kuma za su miƙa wuya, miƙa wuya miƙawa. Suratul Nisa'i aya ta 60 da nawa da huɗu. Kaga Allah ya ce ba za su yi imani ba har sai ka yadda duk abin da annabi ya hukunta ya dace da abin da aka yi, kuma ka karɓa, ka nasu, ka yadda da shi. Mun samu biyar. Na shida ya ce to ya ku mu'minai, ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Muna fahimtar bayanin? Yace to ya ku mu'minai, idan kun yi saɓani na fahimta tsakaninku a cikin wani al'amari na shari'a, to ku mai da shi zuwa ga Allah dawa. To idan annabi yana raye, sahabbai suna zuwa su kai kuka zuwa gare shi ko? Madalla. Wannan fa kamar da na faɗa, kaga a shimfiɗa ta Qur'anin nan daga lokacin annabi har zuwa ƙarshen duniya ne ko? Kuma Allah ya san annabi ba zai zauna a duniya har zuwa wannan lokacin ba, balantana mu je mu kai kuka zuwa gare shi wani abu ya faru ko? To in ya wuce ina za mu koma kenan? Na maganganun shi kenan. To in wani ya zo ya ce maka a maganganun nan ba gaskiya ba ne, to ina za ka kenan? An gama da kai, tunda yanzu baya nan, shekara 63 yayi, sauran diya an taho ne kenan. Allah yana gaya mana idan fa ba ku ga annabi a raye ba, to duk abin da ya faɗa kamar yana raye ne, zan kiyaye muku wannan. So wani ya zo ce to ba za a kiyaye haka ba, to it means ya nuna Allah ba gaskiya ya faɗa ba kenan. Tunda ya ce in mun shiga cikin rikici mu je wajen wa? Mu je wajen annabi, kuma ya san baya nan din. To wajen ina za mu je? Za mu je wajen maganganunsa ne. To in kuma maganganun za su zama akwai rikici a cikinsu, to kenan ba a kare addinin ba kenan. Ban san ko mutane suna fahimta ba. Kaga kenan tunda ya san baya nan dole mu je wurin shi. To za mu je, to mu je kenan akan maganganunsa wanda an tabbatar shi ya faɗa. Ya za a yi haka? Shine Allah ya tayar da mutanen da suke aiki akan wannan abin. Ana fahimtar bayanin? Wannan ya zo a cikin suratul Sa aya ta 58. Na bakwai ya ce duk wanda ya bi manzo to hakika ya bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo to ya bi Allah ne. Kenan mafhumul kalam, in ka kibin annabi fa baka bi Allah ba, kai magana kenan ai. In dai ka kibin annabi baka bi Allah ba, tunda annabi ne Allah ne da kanshi ya ce in kun bi manzo kun bi ni kawai. Muna fahimtar bayanin suratul Nisa aya ta 79. Na takwas ya ce lallai kai kana shiryatarwa, innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai kana shiryatarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, ita ce hanyar Allah. An yadda cewa annabi yana shiryatar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya tunda Allah ya faɗa. Suratul Shura aya ta 52. Na tara ya ce lalle waɗanda suke saba umarnin manzo Allah manzo to su ji tsoron abin da zai iya samu na fitina ko wata azaba mai raɗaɗi. Kalli hadal ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum mene. Kaga an ce maka ka ji tsoro fa, kana na annabi ya ce kada ayi kaza, a bar kaza, kada ayi kaza, a bar kaza, kace ka kishi zaka yi, to ka je ka gani. Kaga wannan wallahi tallahi azaba ce za ta same ka a nan. Zaka samu fitina a rayuwarka. In ka mutu kuma kana haka sai Allah ya maka uquba.
Saboda me? Saboda Allah ya ce saba ma annabi bala'i ne jama'a. Annabi ya ce ai dama, kai ka ce ai hagu, ka shiga uku jama'a. Musiba za ta same ka. Wani malam ya ce musiba a wurin nan, fitina da za ta same ka shine shirka. Shirka ce, in ba hankali ba sai ka fita musulunci. Ke sa ka ji tsoro annabi ya Allah, in annabi ya ce ayi kaza ko a bar kaza, ka bari malam. Dai ba haka ba an yi siba mene fitina. In kuma har Allah ma bai jarrabe ka, to in ka mutu kuma sai ya maka azaba. An gane ko? Sannan nabi 10 yake ku tuna da abin da kuke karantawa a ɗakunan ku na ayoyin Allah da hikima. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal me. Wawin nan na adafi ne, ba sa rabuwa. In ka gane larabci, duk abin da aka ce maka an yi adafi, kaman ka ce ne Abubakar and Umar, za ka raba su? Ma'ana abin da ake nufi ɗaya suke and ɗin nan. So wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Babu yadda za ka yi a wurin nan ko dole ka fassara shi da cewa sun hadisi ake magana. Ba ka da yadda za ka yi. Domin an ce ma yutla fi buyutikunna ne, a ɗakin matan annabi ne ake karantawa. Waye yake karanta wannan din? Wa ke karantawa? Annabi ne ai. Ko akwai wani mai shiga ɗakin ne ban da shi? To me annabi yake karantawa a ɗakunan su? Qur'ani. Sai me kuma? Zantuttukan shi ne. Ba sun kwana bayan tambaya ne ba. To kai saka fassara shi da ba hadisi ba ne? Babu ai. To yanzu wani ya ce maka to kar ka yarda da hadisin nan ba, ai kaza kaza akwai shakku a ciki, wallahi ya cuce ka. Ba san ko muna gane ba. To wannan guda 10 ne kawai na rairayo daga cikin Qur'ani, suna da yawa, amma bari mu ji daga hadisan manzo Allah sallallahu daga bakin sa. Mala ya ce manzo Allah sallallahu ya ce na bar muku al'amura guda biyu, ba za ku bace ba har abada matuƙar kun yi riko da su, littafin Allah da sunnata. Kaga magana ta kare shine yanzu wannan ayar da muka karanta ta ita ce wannan littafin Allah da mene da sunnata. Ashe kenan annabi ya sani tunda akwai wadanda za su yi mishi ƙarya, tunda ya faɗa man kazzaba alaihi muta'ammidan falata ba maqaduhu minan nar, ya sa akwai za su mishi ƙarya. Ashe kuma kenan ya sa akwai wadanda za su zo su yi aiki dan kare ne sunna. Shi yasa ya ce to in kun ga waɗannan to ku riƙe su gam kar ku saki, ba za ku bace ba har abada. To ashe wanda ya saki ɗaya daga cikin waɗannan ya bace kawai. Abinda zaka ce ke. Na biyu, manzo su yana cewa a cikin hudubarsa ta ban kwana, lalle shedan ya yanke ƙauna cewa ba za a bauta masa a cikin ƙasar ku ba nan, sai dai ya yarda a yi masa biyayya a wani wuri ba wannan ba, cikin abin da kuka raina na daga al'amuranku na addini. Don haka ku kula, na bar muku abin da idan kun yi riko da shi to ba za ku bace ba har abada, littafin Allah da sunnata. Wannan annabi ya faɗe shi in public a hudubar shi ta ƙarshe, ya gaya wa mutane wajen 10,000, kowa ya ji. Ba sau kuma na fahimtar bayanin ba. Kuma a lokacin mutane sun watse sun shiga duniya. To yanzu sai mutum ya zo, mutum ɗaya ya ce maka annabi ya faɗi wannan a filin Arfa, wani kuma ya ce maka kar ka da wannan abin da wannan sabon ya faɗa. Ya maka adalci jama'a? Ya yi adalci? Su waɗannan mutanen suna nan sun ji, kuma sun san annabi ya tsoratar da su daga yin mishi ƙarya. Ko mutane ne an yarda adilai ne. Ya zo ya ba da labari shi kaɗai ya ce ya ji annabi ya ce, kuma sai a ce ba a yarda da shi ba. Na? Kaga akwai rashin hankali yayi ko? Madalla. Na uku ya ce, manzalan sai ce duk cikan ku za ku shiga aljanna sai fa wanda ya kibi. Sai suka ce to wane ne zai kibi ya Rasulullah? Sai ce duk wanda ya mini biyayya to ya shiga aljanna, duk wanda kuma ya saba mai to hakika ya ki bi na. Ka gani? Duk wanda ya ce duk wanda ya mini biyayya to ya shiga aljanna. Amin. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi, shine hadisi na 7280. Na huɗu, manzala sai ya ce ina roƙonku, ina horonku, ma'ana alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Yace wa iyyakum muhdathatil umur, fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Allah ya tsare mu. Yace ina horonku da ku bi sunnata, fa alaikum bi sunnati, da sunnar halifofi na shiryayyu masu shiryatarwa bayana. Yace za su zo bayana. Annabi ya mashi halifofin nan guda huɗu shaida.
Don malamai suka ce shi ma na adafi ne. Alaikum bis sunnati wa sunnati wa sunnati. It means su ma akwai wata hanya, tunda mun faɗi sunna a matsayin hanya ko, za su zo domin suna bin tafarki na ne. Yace ku bi su. Ke sa kaga da Sayyidina Umar ya shar'anta musu yin jami'i ko a Ramadana, suka yi me? Suka bi. Saboda me? Saboda Annabi ya ce a bi su. Ba san ko muna ganewa ba. Ya ce abi in sun shi sun yi abin abi dan ya sa musu ta. Yace amma ina muku kashedi da fararrun al'amura, domin kowace bid'a bata ce, kowace bata kuma cikin wuta za ta kai mutum. Allah ya sawa. Ana fahimtar bayanin? To mun gama yanzu da abin da wato ita sunna, wajibancin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene halayen suna tare da Alqur'ani mai girma? Malaci sunnar manzo Allah sallallahu tana da halaye guda uku tare da Alqur'ani mai girma. Na ɗaya, sunna ta zamanto tana ƙarfafa wani hukunci da ya zo a cikin Alqur'ani mai girma. Wannan sai ya zama don al'umma su ɗauki wannan hukunci da muhimmanci. Misali, kamar abin da ya zo a cikin Alqur'ani na umarnin da a tsaye da sallah. Kaga bayan Allah ya ce wa aqimus salata ko, Annabi ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ila ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimus salah. Ka gani? Wai ko iqamis sala, a tsaye da sallah. To kaga in an tsaye da sallah mai Annabi an faɗa da baki ne, to ina yake aikace? Shine sai ya zo ya nuna mutane hau kan minbar ya ce sallu kama ra'aytumuni. Kaga yanzu sunna ce ta ƙarfafa abin da Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani ai ko na ku yi me? Ku yi sallah. Ko kuma aikin hajji, ma'ana aikin hajji, Annabi ya yi aikin hajji ne nuna mutane ba Allah ya ce walillahi ala nasu hajjil baiti ko man sata ilai sabila. Kaga Allah ya farlanta mana, amma ya za aikin hajji, wa zai nuna, wa zai bayanin? Annabi ne. So kuma ya zo ya yi bayani. Ana fahimtar bayani? Kaga yin aikin da ya ƙarfafa abin da Qur'ani ya me ya zo da shi. To haka zaka yi ta kiyasi, haka azumin wata Ramadana, haka jihadi, haka zakka, haka zumunci da sauransu, duk Annabi ya nuna mana yadda za a yi. Muna fahimtar bayanin? Na biyu, ko kuma sunnar ta zamanto mai ƙarin bayani ne akan wani hukunci ko al'amari wanda ya zo a dunkule amma Alƙur'ani bai yi bayaninsa dalla-dalla ba. Kamar misalin ne, Alƙur'ani ya yi umarni da a tsaye da sallah ko a ba da zakka ko azumi ko haji, sai aka samu suna ta zo ta yi bayanin siffar yadda za a yi sallar ko kuma kimar abin da za a ba da na zakar da siffar azumi ko aikin haji. Yanzu kaga duk yadda mutum zai gaya maka cewa shi dan Kala Kato ne, ƙarya yake ya gaya maka inda aka ce ya sallah biyar, amin, inda aka ce ga siffar da zai yi sallah a Qur'ani, ƙarya yake ya gaya maka. Babu ai sai a ina, sai a sunna. Ƙarya yake ya gaya maka ga yadda za a yi a ba da nisabin zakka dan ba a faɗa a cikin Qur'ani ba. Ƙarya ne, sai dai ba zai ba da zakkan ba. Kuz min amwalihim sadaqatan ne abin da aka ce ke. Innama sadaqatu likaza, an faɗi bayani, amma ya meye miqdarin babu shi, ƙarya ne sai a cikin sunna. Muna fahimtar bayani? Haka nan suke. To in kai ta aunawa ƙarya ne ya gaya maka, sai dai ba zai yi ba, babu shi a cikin Alƙur'ani. To ashe kenan Annabi ne zai yi bayanin. In yayi bayanin kuma 'yan jarida su ɗauko su waye? Sahabbai. Sun yi mana bayanin tunda su adilai ne, Annabi ya musu shaida, Qur'ani ma ya musu shaida, dole mu karɓa. In muka ki karɓa kenan mun yi watsi da mafi rinjaye daga cikin addinin mu, kamar da zan zo muku bayani abin da malamai suka faɗa akai. An gane ko? Na uku shine ko kuma sunna ta zamanto tana yin bayani ne akan wani abu da Alƙur'ani ya shiru akan abin bai yi magana da sa ba. Misali, shari'a ta hana mutum musulmi ya auri mace, wato sai kuma ko kuma ya ɗauko, sai kuma ya ɗauko gwaggwanta, ma'ana ya ɗauko kanwa ko na mahaifiyarta, na haifinta ko innarta, ma'ana ya hada su kishi. An fahimci bayanin? Ta hana mutum ya haka, amma ba a samu wani a cikin Qur'ani ba. Ya nuna wannan? Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin haka, amma Qur'ani bai yi wannan bayanin bai shiru akai. Amma waye bayanin kada a yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne halaye guda uku da sunna take tafiya tare da me? Alqur'ani. To yaushe ne aka tattaro sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan shine inda mahallin yake na rikicin. Ko yaushe ne aka fara tara sunnonin nashi da maganganun su har aka mai da su abubuwa suka zama abin da muke hujja da shi?
Mala ya ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba haddace da rubuta Qur'ani muhimmanci ne don gudun kada a cuɗanya Qur'ani da zancensa. Shi yasa bai damu da a rubuta hadisi ba ko kuma wato a'a. Amma dai mafi yawa daga cikin sahabbai sun haddace da kiyaye zantuttukan da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai cikin sahabbai waɗanda suke rubutu ɗan kaɗan, an gane ko, saboda haddan su suna ganin kamar tana da ɗan rauni, sai su ce a rubuta musu ko kuma su rubuta. Amma in ba haka ba, duk abin da annabi ya faɗa, waɗannan super computer ɗin ɗauke shi suke a sun riga sun ɗauke ta. Waɗannan mutanen Allah ya musu wani baiwa na daban, ba su da mantuwa, sun ɗauke yadda ka san mu yanzu an ɗauke wato kyam kyam haka zai fito ko, to haka suke ɗauka, haka ƙwaƙwalwar su ta kai kawai daban, mutane na daban. Kuma ma zalika Allah ya dan a wannan zamanin muna ganin mutanen da suke da irin wannan sifa din, Allah ya nuna mana, zai nuna mana ishara akwai su. Ko mu a cikin yaran mu a nan ga suna haddan hadisi, kuma za ka yi mamaki akwai wanda ya dace Bukhari da Muslim da Abu guda shi ne duka suna kan shi hadda ma yi. To in an samu a irin wannan zamani na ƙarshe, ya ba za a samu a na farko ba ko tsaf, saboda zamanin ya fi kowane tsarki, ya fi komai, sun haddace sun ɗauko. Muna fahimtar bayanin? To shikenan. To da yake manzala so ya zauna cikin sahabbai bayan fara wahayi har shekara 23, abu ne kuma mawuyaci a ce za a rubuta duk abin da ya faɗa ko ya aikata. Kuma gashi a lokacin ba duka sahabbai ba ne suka iya rubutu da karatu ba, mafi yawan su sun fi haddace abin da suka ji ne ko gani. Duk da wannan hali da akan shiga ciki, akwai marubuta 'yan kaɗan kamar irin su Abdullahi bin Amru, Allah ya ƙara masa yadda, da wasu kaɗan daga cikin sahabbai da suke rubuta abin da suka ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ya tabbatar da su akan haka, yana cewa ku rubuta, ina rantsuwa da wanda na fashi na yake hannunsa, babu abin da zai fita daga baki na sai gaskiya. Kaji? To kaga ya tabbatar da wancan aya wa ma yadda anil hawa ai ko ya ce ku rubuta duk abin da kuka ji ya fito, ba abin da zai fito sai gaskiya, babu. Kuma sahabbai su rubuta wannan hadisi, Ahmad da Baihaqi sun ruwaito shi. Mala ya ce to sahabbai Allah ya kara musu yadda sun ruwaito mana duk abin da suka iya kiyayewa daga rayuwar manzo Allah a cikin gida da waje. Dan haka zaka samu hadisai masu yawa daga sahabbai mabambanta gwargwadon abin da kowa ya kiyaye ne. Haka abin ya taho karni bayan karni har sai da karnuka uku na farko wannan al'umma wanda manzo Allah kuma ya bayyana a cikin hadisi cewa sun fi kowane karni alkhairi a cikin su. A cikin su ne aka tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka sanya cikin littattafai, kuma mutane suka yarda cewa waɗannan zantuttuka ne ko ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun sanya ka'idoji masu tsauri, masu tsauri wajen karɓar ruwayoyi na hadisai da suka sanya a cikin littattafansu. Ana fahimtar bayanin? Malaman ba su ɗauki abin da sauƙi ba saboda sun sa akwai wanda za su yi ƙarya. Duk da a zamanin akwai masu tsarki da yawa. Misalin da zan baka, a zamanin sahabbai zuwa tabi'ai zuwa atba'u tabi'ina, idan ka samu mutum goma, mutum goma, to da ƙyar ne zaka fita da mutum ɗaya wanda zaka ce ba mai gaskiya ba, ko kuma in zai ga maka magana kila yana iya faɗan ƙarya. Zaka samu dukkan mutum tara nan mutanen kirki. To a irin wannan zamanin zaka ce ana in mutum ya faɗi magana kar wai a sashe ku a ciki. Ana fahimtar bayanin kuwa? Mu ne a yanzu in ka tara mutum 10, to da ƙyar za ka samu mutum biyu ko uku su faɗa maka me gaskiya. A mu je kada a ɗiba da yawa ko, saboda akwai nisa tazaran shekara 1500. Kuma annabi ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yunum summa alladhi, ya ce tunda kaga mun ce yanzu ya ce duk abin da ya faɗa gaskiya ne ko, ya ce to fiyayyen karni su ne wanda suka yi zamani tare da ni. Kaga shi yasa duk aka yi musu ittifaqi, duk wanda ya zamani da annabi inda ya gan shi yayi kaza, sahabi ne, adili ne, dan yana da shaida daga Qur'ani. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka, yayi Allah ya da su. To ya za a yi wani zo ce maka bai yarda da su ba kuma kai ma ka yarda da shi? Eh, shi Allah ya ce duk ya yarda da su. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabi'u bi ihsan radiyallahu anhum. Dukkan su ka gansu Allah ya musu shaida, duk wanda suka yi hijiran nan da mutanen ansar duka Allah ya yarda da su. To za su zama mutanen banza su yi ƙarya? Na? A mu ne ai na wannan zamanin kawai makaryatan ai. Amma waɗannan duka gashe da Qur'ani.
Ba san ko kila yan uwa suna fahimta ba. Wannan ya ishe kawai ka yadda cewa duk sahabbai mutanen kirki ne. An gane ko? To bari mu kawo kaɗan daga cikin littattafan da duniyar musulmi sai da su cewa sun ƙunshi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ka ji. Jami'u Sahih, wanda ake kira Sahihul Bukhari, ai sunan shi kenan, Jami'u Sahih. Ka ji ma kalma, wannan littafi ya tattaro ingantattun zantuttuka da ayyuka nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan malamin an yi ittifaqi duk duniya ba wani wanda ya rubuta littafi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar shi, duk an yi ittifaqi haka. Shine Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda aka haifa a shekara ta 194, ya rasu a shekara ta 256 bayan hijira. Yana da hadisai a cikin wannan littafi 7,563. Wannan shine adadin hadisan da suke cikin Bukhari, ko da yake akwai waɗanda aka maimaita su, an maimaita hadisan saboda fa'idoji, amma idan ba a maimaita ba sun kai 3,033. Kaji yana da hadisai 7,500 da nawa da 63 ko? Sai mai biye mishi almajirinsa wanda suka yi abin tare shine Sahihu Muslim. Shi ma duniyar musulmi ta yadda shi Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi, kamar da kuke ji, shi ya zo ne a shekara ta 256, ya rayu zuwa shekara ta 261 bayan hijira. Shi ma hadisansa da ya ruwaito sun kai 7,500, banda wanda aka maimaita. Ana fahimtar bayanin? Sannan sunan Abi Dawud, Abi Dawud shi ma ya zo, wanda ake ce a Sijistani, ya zo a shekara ta 206, I mean sorry, a shekara ta 202, kun ga suna kurkusa ko? Ya rasu a shekara ta 275 bayan hijira. Shi ya zo da hadisai 5,274. Muna gane waɗannan mutanen ba in ka ga yadda suka bi suka sha wahala, sai sun tantance, sai an san mutum. Imam al-Bukhari, Allah ya ji kanshi, idan ya je karɓar hadisi a wurinka, ya kai dan wani abu dan kyas ɗan kyas wanda ya saba ma al'ada, ba wai ƙarya ba fa, ba zai karɓa hadisi a wurinka ba, ba zai karɓa ba. Ya tarar da wani malamin shi da ya je karɓar hadisi a wurinsa, sai malamin yana so ya kira wani doki ko wani abu nasa, sai ya riƙa mishi abu yana kira, sai kulla hannu haka, sai abu na ɗaya tahowa, sai wannan ɗaya tambaye shi, me a hannunka? Ya ce a ba komai, ina so abin. Ya ce ba komai a hannunka, me kenan kake nufi? Ƙarya kenan kake so kai ma wannan abin dabba ya yarda da kai. To ya zan yarda da kan karɓi hadisi? Annabi ya tashi kawai ce ba zai karɓa hadisi. Yanzu irin wannan shine zaka ce zai ma annabi ƙarya? Shine za a samu ƙarya a cikin littafinsa? In ya inda a ce akwai ƙarya, littafin na ya ratso shekara 1000 da ɗoriya, wallahi da Allah sai ya bayyana da ƙaryar nan. Ƙarya ne, domin a ce duk annabi ya ce duk abin da ya fita daga bakin shi me, inda akwai ƙarya ɗaya a cikin littafin nan sai Allah ya bayyana da littafin. Babu shi, babu shi, ƙarya ne mutum ya zo ce maka babu ƙarya ko ɗaya, babu shakku ma ko ɗaya a cikin wannan hadisai 7,563, babu shi. Haka nan babu shi a cikin Muslim, saboda su ne suka fi tsauri a wajen karɓar maganganun annabi. Muna fahimtar bayanin? Sannan Abu Dawud ya biyo baya, sannan Tirmidhi, shine Abu Isa Muhammad a Tirmidhi, shi ya zo a shekara ta 209, ya rasu a shekara ta 279 kafin bayan hijira. Yana da hadisai 4,400. Sai Sunan Nisa'i, wanda Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nisa'i ya zo a shekara ta 214 zuwa 303 bayan hijira, yana da hadisai 5,700. Sai Ibn Majah, wanda Muhammad ake kiran shi Muhammad bin Yazid Ibn Majah, ya zo a shekara ta 209, ya rasu a shekara ta 273 bayan hijira. Yana da hadisai 4,341. Sai Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansa, ɗaya daga cikin manya-manyan mazhabobin nan guda huɗu, Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, sai Imam Ahmad bin Hanbal. Waɗannan su ne duniyar musulmi ta ittifaki cewa malamai ne na mazhabobin nan guda nawa? Guda huɗu. To yana da wagegen littafi da ya sa mai suna Al-Musnad, wanda ya ɗauko shi ne based on sahabbai tun daga sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, kowa hadisansa. Wannan aiki da ya yi, wanda malamai suka ce ya tattaro hadisai sun kai wajen 40,000 na sahabbai, 40,000 jama'a.
Kaga ba ƙaramin aiki ba ne. A ciki ya rairaye ya rairaye, aka samu hadisai 28,000, wato kusan 30,000 kenan, wanda suke cikin wannan Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansa. To yanzu mutanen nan, don Allah jama'a, su yi wahala, su bi duniya, su sha wahala, ba su da wani aiki sai wannan tattara abu na ɗin. Sannan sai wani ya zo ya jefa maka shubha, ya ce kai akwai kokonto. Shi fa a irin rayuwarsa wani kila da ƙyar ya rubuta littafi guda ɗaya a rayuwarsa. Ba san ko muna ganewa ba. Wannan Imam Ahmad bin Hanbal da nake ga maka mujalladi ne ɗai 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 mafi karanci 20 mujalladi, littafi littafi haka haka ne ɗai 20. Yanzu duk mutanen su rasa abin da za su yi su ɗauko ƙarya daga annabi. Akwai ta ƙarya? Akwai ta? Ba san ko yawa suna fahimta ba. To wannan shine fa ake so a jefa mana. Waɗannan su ne littattafan da muka imani da su. Idan ka je duk wani abin da kake nema da abin da annabi ya ce ko yayi yana cikin wannan, ba zai fita daga guda bakwai ɗin nan ba, in dai kana so ka rayu. Kuma mu ba mu da shakku, duk da Allah ya taimake mu a ƙarshen zamanin nan an samu malamai irin su Albani, Allah ya ji kansa, sun yi aiki sosai, suka tattaro mana, suka tace, suka ƙara tacewa, suka fitar da hadisai ingantattu. Muna fahimtar bayani? To kaga mene zai samu sa shakka? Babu. Tunda mun san Allah ya yi alƙawari zai kare alƙur'ani na sunnarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To inda zan tambaye ka, waye Ahlus sunna? Waye Ahlus sunna? Saboda kaga daga farkon shi fida ta na faɗa mana kasusuwa mutum nawa? Biyar ko huɗu, duk sun yi gefe guda, su ne ɗan bid'an nan, su ne wanda annabi ya ce za su bi hanyoyi ƙanana, amma guda ɗaya ne tak wanda za su bi kan hanya. Su waye su? Ga su. Auf bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzara sama ya ce Yahudawa sun karkasu kashi 71, ya ce kashi ɗaya ne kawai za su shiga aljanna, kashi 70 duk suna wuta. Haka nan Nasara sun karkasu har kashi 72, ya ce kashi 71 duk suna wuta, kashi ɗaya ne kawai za su shiga aljanna. Ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, al'umma ta za ta karkasu har kashi 73, kashi ɗaya ne kawai za su shiga aljanna, amma sauran 72 duk suna wuta. Sai aka ce ya manzan Allah, su waye masu shiga aljannan nan? Sai ce su ne jama'a. Su ne mene? Jama'a. Wannan Ibn Majah ya rawaito shi a hadisin 3226. Imam Al-Albani ya inganta hadisi, yana cikin sayo abin nan, sayo abin nan na Imam Al-Albani. Kai kenan annabi ya ga mana ya ce su ne wane? Shi yasa ake kiransu da Ahlus sunnati wal me. A wata ruwa ya ce waɗanda suke kan abin da nake kan shi ni dawa da sahabbai na. Me annabi yake kan shi? Sunna. Nan kuma sai ya ƙara da nan ya ce su ne jama'a. Shi yasa ake kiransu Ahlus sunnati wal me jama'a. Muna fahimtar bayani? Kaga kenan ba za mu yi mamaki ba yanzu da na faɗa maka guda biyar ɗin nan, kai kanka ko ba a faɗa ba, guda huɗu suna ina? Suna cikin nawa ɗin nan? Suna cikin 72 ai ko? Waɗanda suka yarda da abin da annabi yake kashi da sahabbai su ne guda ɗayan nan. Su ne wa? Su ne jama'a. To bari mu ji. Ahlus sunnati wal jama'a su ne jama'ar da suke bin tafarkin manzo Allah sallallahu sau da kafa a dukkan al'amuran rayuwarsu. Manyan jigajigan dalilai da Ahlus sunna wal jama'a suka yarda da su wanda yasa suka bambanta da sauran aqidu su ne kamar haka. Bari ka kai aqidar ka, kai Ahlus sunna ne? A ba an samu ba gaskiya. Ko Ahlus sunna ne? Ko Ahlus sunna wal jama'a ne? To bari ku ji ina ne muka bambanta da sauran waɗancan 72. Ɗaya, imani da Allah subhanahu wata'ala shine na farko, a riƙa ƙirga mun. Domin Ahlus sunna wal jama'a sun imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta kansa da shi, ba tare da sun karkatar da abin da yake cikin littafin ba, ko su wofintar da shi, ko su sa kokonto, wato ko su kwatanta wato sifarsa da shi da abin da ba shi ya siffanta kansa da shi ba ko manzansa ba. Yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ce yana ji, yana gani, yana da hannu, yana da kaza, yana da kaza. Duk ahlus sunna wal jama'a zai yi imani da abin da Allah ya faɗa da manzansa, babu tawili, babu canzawa, babu sifantawa. Saboda mene? Saboda haka aka ga sahabbai sun annabi yayi, haka aka ga sahabbai sun yi da mabiyansu da mutanen ƙwarai, haka suka tafi. In kai ma Ahlus sunna wal jama'a ne haka ne.
In Allah ya ce yana ji, ka ce yana ji. Yana gani, ka ce yana gani. Yana magana, yana magana. A yana da hannu, yana da hannu. Saboda mai duk shi ya faɗa mana. Ya ce ma shaitan, ma mana aka anta lima khalaqtu bi yadayya astakbarta an kunta min ali ma mana ka anta lima khalaqtu bi yadayya. Babu wani larabci da zaka canza, an ce bi yadayya guda nawa ne? Biyu. Shi da kanshi Allah ya faɗa haka. To kuma sai ka canza masa ka ce a ba hannu yake ne ba, yana nufin ƙarfi. A ina ya faɗa haka? Ba san ko muna gane ba. Abu ɗaya kawai zai zo maka kawai shine can sai ya magana a ƙarki a can a wata sura sai ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa mene? Ce ba abin da ya kama da shi. In Allah ya ce yana da hannu, yana da hannu. Amma hannu irin naka, irin nawa, irin na ina? A'a, ba mu sani ba. Mu dai ya gaya mana tunda ba mu sani ya yake ba kuma mun yadda. Haka ne? Haka ne. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. Daidaita wanda sai ya ce da girman zatin shi. Ya daidaita, ba za mu tambaya ba, dan ba a ce mu tambaya ba. Sahabbai ba su tambaya ba, annabi bai yi bayani ba, sai mu shiru. Amma inda za mu gane haka ne, sai gashi an kawo ta baiwa wajen manzo Allah su kuma annabi ya ce bari mata tambaya. Mutum ya ce yana so in tambaiwa. Da tana zuwa ya tambaye ta, ya ce waye ni? Ta ce kai manzo Allah ne. Sai ce mata aina Allah? Ka dibi kalmar da annabi ya amfani da shi ba. Ina Allah yake? Ina Allah yake? Yace fi sama, yana sama. Sai ce ce fa innaha mu'mina. Annabi ce kai yanta ta, wannan mu'mina ce. Annabi fa da kanshi bai ce yana ko ina, ke yana ko ina. Da haka zai ce mata aiko shi ne fa mata jarabawa dan a gane ina yake. Ce yana sama. Period. To muna neman wani ƙarin bayani wajen wani ya zo ce mana Allah yana ko ina kuma ka yadda? Za ka yadda kai? Shikenan, period. Ba so ko muna gane ba. To wannan ita ce aqida Ahlus sunna wal me? Wal jamaa. An ji ɗaya? Wannan ga sunan ka hujjoji suna da yawa, Buhari da waye da sauransu, ba zan bata lokaci ba. Na biyu, imani da ranar lahira. Waɗanda yan bid'a ne ba su yarda da wancan abin da muke ta bayanin ba, shine maganar kenan. Mu mun yi dama, su sun yi na. Na biyu, ranar lahira shine yin imani duk abin da manzo sai ba da labari zai faru bayan mutuwa, na fitinar kabari da azabarsa ko ni'ima da tashin alkiyama da ba da sakamako da yin hisabi da auna kaya da tsallake sira'i da gangarawa zuwa tafkin alkautara da ceto da shiga aljanna da kuma yadda da ganin Allah subhanahu wataala. An gane a lahira. Kuma duk wanda ya mutu da imani to ba zai dawoma a wuta ba. To amma a cikin mako da ba sai da akwai azaban kabari ba. Muna fahimtar bayani? Amma mu Ahlus sunna wal jama'a, annabi ya tabbatar mana akwai azaba a kabari, akwai tambaya a kabari, akwai azaba a kabari. Daga cikin waɗanda suke cewa su musulmi ne yan bid'a, akwai wanda ba sai da cewa wanda ya kaba'ira ya babban laifi ba cewa ba zai shiga aljanna, sun ce zai dawwama a wuta saboda yayi kafirci a wurinsu. Mu kuma annabi ya ga mana babu wanda zai shiga wuta in dai musulmi ne, matuƙar in akwai ƙwayan zarra na imani zai fita. Amma yan bid'a sun ce ba zai fita ba. Muna fahimtar bayanin? To mu Ahlus sunna wal jama'a mun yadda cewa zai ne zai fita. Kaji biyu. Na uku, mun yi imani cewa imani zance ne da harshe da aiki da gaɓuɓɓa da kuma ƙudurcewa a cikin zuciya. Mu abin da muka yi imani da shi kenan. Ahlus suna su imani cewa imani yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka kuma yana raguwa da saboda munanan ayyuka. Kuma ba sa kafita duk wanda ya kasance yana aikata manyan zunubai kamar yadda hawarijawa suke yi. Su yanzu hawarijawa duk wanda ya ce duk wanda sun ba su yadda ba imani is static kawai, baya motsi, baya ga waya ba. Amma mu kuma alƙur'ani ya ga mana cewa imani yana me yana liyazdadu imana, don su ƙara mene imani. In ko har akwai abin da aka ce zai ragu, ashe zai me kenan? Zai ƙaru. To mu mun imani yana ƙaruwa yana raguwa. Na huɗu, son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama su. Mu ahalin sunna wal jama'a mun yarda duk wani wanda aka ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi, ya mutu akan wannan abin, sahabi ne. Duk duniya annabi ya ga mana duk duniya a bayan su babu mai darajar wannan mutum. Yace wallahi da ɗayan ku zai ce da girman dutsen Uhud na zinare sadaka, Malamai sun ce an yi bincike, dutsen Uhudu girman shi da faɗin shi zai kai like 7 kilometers. 7 kilometers kamar daga nan zuwa daga cikin ko misali, mukaddara misali. To a ce duka na zinare ne an baka kai ka ciyar fi sabilillah. Annabi ya ce wallahi idan sahabi ya zo da rabin loka na hatsi, shinkafa ko waye ya bayar, ko dawa ya bayar sadaka, ya fi naka wannan na zinaren tili na kilomita 7. Dala za ka kama wannan mutumin. Duk da a sahabbai akwai wanda za ka samu rigar shi ɗaya fa, riga ɗaya a cikin sahabbai. Amma wannan mutumin duk duniya yanzu aka tara mu imanin mu biliyan 1 da wani abu mu kai shi ba. Duk duniya ina gaya mana. Amma wani ya ce zai zagi wannan mutumin, kaga yana da hankali? Akwai hankali a wannan wurin? To mu mun yi imani dukkan sahabbai da manya da ƙananan su, maza da mata, babu wanda ya kai su daraja a wurin Allah, babu a cikin wannan al'umma. Ana fahimtar bayani? Yana daga cikin aqida Ahlus sunna son sahabbai da girmama su, ambatan kyawawan ayyukansu, nema musu gafara, kamewa daga bara ambatan kurakuransu da abin da ya gudana a tsakaninsu na sabanin fahimta. Kuma wajibi ne mutum ya yarda da khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, kuma ya so mutanen gidan manzo Allah wanda ya hada har da matan shi ba tare da ya ware su ba. Duk wanda ya cire wani daga cikin waɗannan ba musulmi ba ne jama'a. Muna fahimtar bayani? Na biyar, imani da cewa Alqur'ani zancen Allah ne. Mu mun yi imani da haka Ahlus sunna wal jama'a. Amma ɗan bid'a akwai cikin su mu'tazilawa da waɗansu daga cikin su ba su yarda da cewa Qur'ani zancen Allah ba ne. Wai suna cewa Qur'ani halittar Allah ce. Subhanallah, subhanallah. Kuma an yi musu inkari. Malamai suka ce ga abu zai sauƙi. Allah ya yi mana bayani, ya ce Bismillahir rahmanir ar-rahman, kaji allama al-qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Da Allah ya mana bayani sai ce ar-rahman, to wa kenan? Mai rahama. Sai ce halakal mene? Insan. Kaga halakal insan, ya halitta wane? Dan adam. Sai ce mene gaba? Kafin nan ar-rahman allaman, ka gani allaman, amma gaba sai ce halakal inda qur'anin shi ma yana cikin halittar ne, can za a hada su ai. Ba ko an gane bayanin ba. Ashe ba halitta ba ne, domin ga mai rahama nan ga halittarsa nan ne ke tsakiya qur'ani. Domin qur'ani ba halitta ba ne, dan da halitta ne sai a hada shi da wancan, sai a ce halakal insanu wal qur'an, shi ke nan sauƙi. Amma tun da ya ware shi ya ce allamal qur'an, ashe zancen Allah ne. Yace ku kare shi hatta yasma'a kalam Allah, sai ya ji zancen Allah, zancen Allah. Ashe ba halitta bace ta Allah, subhanallah, zancen ne. To mun yarda da haka mu Ahlus sunna wal jama'a. An gane? Na shida, imani da karamar waliyai. Mu mun yi imani akwai karamar waliyai waɗanda tun daga sahabbai har tashin duniya. Amma yana daga cikin abin da Ahlus sunna suka yi imani da shi cewa Allah subhanahu wataala yana gudanar da karama ta hannun waliyansa, mutanen kirki tun daga sahabbai har zuwa tashin duniya idan akwai sauran mu'minai. Allah subhanahu wataala yana iya gudanar da karama a kansa. Amma karama mutum bai isa ya kawo ta ba, kamar yadda annabawa ba su isa kawo mu'ujiza ba. Wa ke kawo lokacin da ya ga dama. Haka to karama ma shi waliyin bai san ma karama za ta zo ba, sai dai Allah ya gudanar da ita ta hannunsa. Ba san kuma na fahimtar bayanin ba, dan ya nuna wa mutane darajar wannan bawan Allah. Amma mu ce maka ai mu waliyai ne muna da karama, to wali ne mai sai mai kawo gurasa, wanda zai zo yana cin gurasa ya ce su sun yi sallah tare da annabi, sun zo kara irin su ne, har sun yi buɗe baki a Madina. Kaga ƙarya kenan. Mutum yana Kano ya ce maka ya je wai har sun yi buɗe baki da annabi da la'asar ya fito da cin gurasa. To irin waɗannan waliyan ne kai wali. Haba malam, haba. Amin. Idan shi wani takar nan da kake gani ba abu ne kawai yadda mutane suke tunanin sa ba. Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu. Sai kai imani kana da takawa, kuma imani na ina yake?
Takawa na ina take? Annabi ya ce attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqa wa yushiru ila sadrihi talata marra. To ya zan yi san cewa kai wali ne? Tunda da imanin da takawa a ina suke? Wa ya san wannan? To yanzu har muna da hatimul awliya, wa ya naɗa shi? Tunda ni ban sani ba, kai ma baka sani ba. Sahabiya ce fa ta zo take faɗan wani mutum, mutumin kirki a cikin sahabbai, tace ina ganin shi mumini ne. Annabi ya ce aw muslimun. Tace mumini ne fa, ya ce aw muslimun. Annabi fa yake correcting din sahabiya ba, ita na cewa mumini ne, annabi ya ce ko dai musulmi. To yanzu kuma wani ya zo maka a ƙarshen duniya ce maka waira da khatimul awliya'i, an yi mishi wahayi ce. Allah ya sawaka. Na bakwai ma ya ce bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zahiri da baɗi. Yana daga cikin abin da Ahlus suna suka kudurta cewa wajibi ne su bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zahiri da baɗi, kamar yadda magabata na farko daga cikin muhajirai da ansar suka yi. Mu ba mu da wani haƙiƙa da wani shari'a da wani kaza, mu abu ɗaya ne, da zahiri da baɗini duk ɗaya ne, ba a koya mu kowa kwai ba. Amma wasu suna gaya maka suna da haƙiƙa, suna da shari'a. Sai an bambata abubuwa guda biyu. Kai idan baka shiga cikin fagensu ba, to kai kana cikin yan shari'a ne, ba kana cikin yan haƙiƙa ba ne. Wannan kaga ai wani abu ne daban da aka zo da shi daban, kuma ana ta aiki da shi ana ɓadda mutane a kai. Allah ya sawa. Na takwas ma ya ce yin umarni da ayyukan alkhairi da hani daga munanan ayyuka. Ahlus sunna sun yarda da cewa wajibi ne su yi umarni da kyawun ayyuka, kuma su yi hani da miyagun ayyuka, kuma su tsaye da hajji, jihadi, jam'i da sauran idoji tare da shugabanni na kirki da na banza. Mu mun ittifaki duk wani shugaba da aka naɗa masa, da annabi ya ce, ya gaya mana, ya ce, ya gaya masu sahabbai yake cewa yawa wa in ta'ammara alaikum abdu, ko da bawa habashiyun daga Habashi aka kawo muku bakin fata aka naɗa a matsayin shugaba, ku bi shi, na yadda da shi. Amma yanzu a zo a ce maka Yazidu Allah ya tsine mishi, subhanallah, wane Allah ya tsine mishi kaza, wane kaza, ana kiran sunaye, ana ja, ana zagi. Ba ta barkin Ahlus sunna wal jama'a ba ne, ba haka annabi ya karantar ba. Muna bayyana bayanin na tara, guda 10 ne, ku yi haƙuri. Yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya ba abu abin imani da abin da manzon Allah ya ba da labari akai. Wajibi ne ga kowane Ahlus sunna wal jama'a ya yi imani da abin da manzon Allah sai ba da labari cikin abin da muke iya gani da idanu ko ya faku mana, wato abin mun fahimce shi ko ba mu fahimce shi ba, mun tsinkayo shi ko ba mu tsinkayo shi ba, in dai annabi ya faɗa ko muka tabbatar da ingantaccen bayani mu karɓa. Ko ka gane ko baka gane ba, ko ya maka daɗi ko bai maka ba, ka karɓa in an ce daga waye. Domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu wa in tuti'uhu tahtadu. Wannan abin da zaka bi shine shari'a. Muna gane ha? Na goma, kaurace ma yan bid'a. Wajibi ne musulmi na ƙwarai ya kaurace wa yan bid'a, ya saba musu abin da ya san gaskiya ne. Mutum ya bar yawan jayayya akan al'amuran addini sai inda buƙatar yin haka. To bari faɗa muku a ƙarshe, shine bayanin a ƙarshe. Muna magana akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wanda shi ya kawo wannan shubha cewa in an ce hadisi ahad, wato an samo shi ruwaya ta hanyar mutum ɗaya, eh, suka ce wannan ne zanni, wai ba katsi ba ne, ba za a iya aiki da shi directly ba, ana iya ajiye shi a gefe guda dan ana jin akwai zaton tuhuma na cewa kila ba gaskiya ba ne. Eh, to bari ka ji maganganun malamai magabata na ƙwarai akan irin wannan din. Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa ya ce da a ce malaman fiqh za su tsayi akan wani hukunci guda ɗaya, to wannan ijma'in nasu ya zama hujja. Ana fahimtar bayanin? Wannan fa ba malaman hadisi ba, malaman fiqh su tsayi akan wani hukunci su ce wannan hukuncin kaza ne, sai ijma'i a samu ittifaqi consensus. Yace to wannan ijma'in ya zama hujja, ko da ku abin da suka dogara akan shi labarin mutum ɗaya ne. Ka lura? Labarin mutum ɗaya kaga shine habar da ahad ai ko? Madalla. Ko kiyasi, ko kuma kiyasi ma suka yi ba ma hadisi ba ne. Kaga kiyasi analogy ne ko? Ba a samu nassi ba ne sai aka yi ne. To in sun taru malaman suka yi ittifaki akan wannan kiyasin ko wani wato umarni To haka wannan wajibi ne a yi me a aiki da shi. Yace to haka nan malaman hadisi idan sun yi ijma'i akan ingancin wani labari, to ya wadata, ya zama wajibi a yi aiki da shi, ko da yake mutum ɗaya ne, wato aka ji ana iya cewa ya yi kuskure misali, ma'ana ko da a ce ya yi kuskure, in dai malaman sun yi ittifaki suka ce abin da ya faɗa ne gaskiya ne ko, to wajibi ne a karɓa. Ba sa kuma na fahimtar bayanin ba. Kaga ya kasa malaman gida biyu, akwai malaman fiqh, akwai malaman hadisi ko. To malaman fiqh ya ce da a ce sun samu wani hukunci suka yarda hukuncin nan daga Qur'ani ko hadisi suka ittifaki akai ko, ya zama hujja. Ko kuma a ban samu sai suka kiyasi, to a kiyasin nasu ma inda sun ijma'i to ya tabbata, domin me ba za su taru akan abin da yake kuskure ba ne. Ba san kuma na fahimtar bayani ba. To ba ta malaman hadisi su zo su inganta hadisi sai ingantacce ne, ko da ta hanya ɗaya ne suka ijma'i, wannan ya zama hujja jama'a. Wannan za ka same shi a cikin ilmin hadis, wato shafi na 40. Ibn Hazm al-Andalusi ya ce Alqur'ani da labari ingantacce, lura, Alqur'ani da labari mene ma'ana hadisi ne ingantacce, sashe na ƙarfafa sashe ne. Yace idan aka samu ayan Qur'ani aka samu hadisi ingantacce, to ya shudu ba zuhu mene ba, domin duk abu ɗaya ne. Haji ya ce domin duka mene, saboda duk cikansu daga Allah ne, ka lura, hukuncinsu hukuncin abu ɗaya ne cikin babin wajibi, dole a yi aiki mene da shi. Kaga ya kafa hujjar shi da cewa can da Allah ya gaya mana cewa wasu kuna ma ya tulafi biyu tukuna mai atillahi wal mene. So idan an zo da ayan Qur'ani aka zo kuma da labari ingantacce, dole a yi me. To yanzu ne ce maka kai aiki da wannan, bai hana kai aiki da Qur'ani ba jama'a, ya hana. Muna jin wannan bayani. Ishaq bin Rahawiya malamin Buhari ne, Allah ya ji kansa, ya ce maka bari shi ka je da kankat, ya ce duk wanda wani hadisi ya zo masa ya tabbatar da ingancinsa sannan ya yi raddinsa babu wata ƙwaƙwaran hujja, to wannan ya zama kafir. Muna fahimtar bayani? Ya kafa hujja ya ce saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna, kaji hatta yuhakkimuka. To a ga maka a ce annabi ya ce kuma ingantacce ka ce baka yadda ba, a wurin Ibn Ishaq bin Rahawiya ka kafirta. Eh mana ka karyata ne. Ba so ko kuna muna fahimtar bayanin ba. Madalla. Ba fa muke faɗa ba, magabatan mu ne fa can na ƙwarai da ake magana. Ibn Qayyim al-Jawziyya al-Majri Ibn Taymiyyah ya ce hakika waɗansu daga cikin malaman usulul fiqh sun ce idan aka samu malamai suka yi ijma'i a lura akan wani hadisi aha, a lura, to wannan hadisi ya zama kamar mutawatiri ne. Shikenan an buga. Yace inda an samu malaman usul, ba su ne dai ma malaman abu na ba na fiqhun ko, to sai suka ittifaki akan wani hadisi akan ingancin hadisi ahad ne, to wannan ya zama mutawatiri kawai. Me yasa? Saboda waɗansu daga cikin malaman Hanabila kai sun tafi akan kafita duk wanda ya musanta wani hadisi ahad wanda ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce kafiri ne. Wannan idan kana so ka duba Sa'iqul Mursala na Ibn Qayyim al-Jawziyya shafi na 46. Na gaba zan kuma zan karkare. Ibn Hibban ɗaya daga cikin malaman hadisi ne, ya ce duk wanda yake jin kaikayi wajen karɓar hadisi ahad, duk wanda yake jin kaikayin haka, ya ce to ka tabbatar wannan mutumin ya kama hanyar barin sunna gaba ɗayan ta kacaukan, domin ya ce zai wahalan gaske a ce maka sunna bata ƙunshi habar ahad kusan rabinta ko kusan 2/3 ta ba, yana da wahalan gaske. Yace to da kaga mutum ya ce maka yana jin kokwanto ko yana shakka a karɓan habarin ahad, to yana so ya bar sunna ce gaba ɗaya kawai. Don saboda majoritin abin da ya zo mana na sunna ta labarin ahad ne. Bari mu ɗauki guda ɗaya kawai. Hadisi nan da ya shahara kowanne mai ya san shi, innamal a'malu, innamal a'malu, ko yaro ƙarami ka tambaya zai gaya maka. Habar ahad ne, mutum ɗaya ne ya rawaito shi.
Duk sahabbai gaba ɗaya daga wajen sai na Umar aka ji shi. Yanzu muka bar wannan, don Allah ba bar addinin mu ba tsakani da Allah jama'a. Za mu yi addinin ko ba za mu yi ba? Babu, dan babu wani sai shi. Ba so kuma muna fahimtar bayanin ba. Muna barin wannan mun me? Mun bar addini ba. Domin wannan babu wani babi na addini, babu wani babi na ibada da bai shiga ba. Da zaran ka bar wannan, ka bar addini kawai. Muna fahimtar bayani? Imam al-Hazimi ya ce duk wanda ya bi hanya ta sanin labarin hadisai na abin ahad, ya ce to in ya kalli abin da malamin na ya faɗa a sama, ya san cewa abin da Ibn Hibban ya faɗa gaskiya ne, dole ne a aiki da shi. Idan labari ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko labari ne ahad ko mutawatir, to ba ka da wani abu sai ka miƙa wuya ka karɓa kawai, kai aiki da shi don ka samu hujja. Ana fahimtar bayani? So abin mamaki ne kamar da na faɗa, a samu waɗansu mutane suna inkari ko kuma sun ce suna da shakku a cikin hadisan Bukhari, a cikin hadisan Buhari fa jama'a. Abin da yake nuna maka shine kenan zai wahalan ga sai aiki da abin da ke cikin Bukhari. Amma kuma abin da zai baka mamaki da irin waɗannan mutanen, kamar yadda wani malami ya ce, yanzu ba ku yarda da abin da ke cikin Bukhari ba, amma kuma kun yarda da wani abu da wani ya zo ya ga muku a karnuka karni na wajen kaza, ya ce muku ya yi mafarki ya ga manzan, ba ma mafarki ba, ya ga manzan Allah son sama a zahiri daga shi sai shi, ya ba shi wuridi, ya ba shi wani abu kuma ya karɓa ya zo da shi. Wannan labarin mutum nawa ne? Na a ƙarni na farko, a ƙarni na biyu, a ƙarni na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, ba fa a ƙarni na tara ko na goma ba, fa a ƙarni na wajen 11. Kai tsakaninmu da wanda ake magana nan bai wuce shekara 300 fa. Wanda annabi ya ce ana ta raguwa ne, sharrin ke karuwa. Wannan mutumin kuma ya zo ce ya ga annabi, kuma annabin ya ƙazatan kuma ya ba shi abu, kuma kuka yarda kuna aiki da shi, amma kuma ga wancan an ce hadisi ne daga abin nan sahabi ingantacce wanda annabi ya musu shaida ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku, kuma kace kana da shakku a kan shi. Don Allah an ga mutum wannan ba za a ce mahaukaci ba ne? Sai mana yanzu wancan wanda annabi ya musu shaida ya sa sam ya faɗi magana ka ce kana shakka, nan kuma wani ya zo ba kowa daga shi sai annabin kawai a ƙaryarsa fa, amma ya faɗa kuma kun yarda da shi. Don Allah akwai wani abu na in ka duba ma common sense ya isa nuna maka. Allah ya sawa rufewa. Malai ya ce abin da muka bayyana a sama shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a, wanda sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'i da magabata na ƙwarai suke kanta daga wancan lokaci har zuwa tashi alkiyama. Duk wanda ya bin wannan tafarki ya bace bata mai nisa, kuma idan bai dawo ba to zai zarce ne har zuwa wuta, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce wanda muka gabatar a farkon wannan makala, cewa duk wanda ya bi ni zai shiga ina, wanda ya ki bi na fa. Allah ya datar da mu da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Amin. Wallahu a'lam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu iko ya aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wato Khawarij suna daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa wurin yaɗuwar wannan mummunar fahimta da aka yi. Al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi alaihi cikin littafinsa Al-Umm ya ware babi na musamman da ya naƙadi da raddi ga masu irin wannan mummunar fahimta, ya kuma bayyana mummunar aƙidunsu da hujjoji daga Alƙur'ani da sunna wato na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malam ya ta kawo ya ta istidlali wato da irin waɗannan dalilai. Wato daga cikin abin da zai ƙara baka ma mamaki shine hujjojin da suke kafawa na riko da Alƙur'ani. Idan ka kalli waɗannan hujjojin kuma suna iya zama ma hujjoji ne na riko da Alƙur'ani kuma da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam duk yayi magana su ba sai, amma bari ɗauki guda ɗaya ko biyu. Misali, Alƙur'ani suna hujja da Allah ya ce ma farraqna fil kitabi min shay, Ba abin da muka rage a cikin wannan littafi, komai yana cikin shi, komai ya cika. To in kuma ka ɗauki wannan sai ka shiga cikin Alƙur'ani. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Babu abin da aka rage a cikin Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya ce aikin hajji watanni ne ma'lumatin sanannu. Amma aka ce a cikin waɗannan watannin kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Kakaf in ka bibiyi Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani min gilafin ila gilafin, ma'ana daga suratul Fatiha ta kitab zuwa min aljannati wan nas, ba shine Alƙur'ani gaba ɗaya ba. To babu waɗannan watannin da Allah ya ce sanannu ne, kuma Allah ya ce ma'alumat, ya kamata ai an san su. To har yanzu babu malamin ɗan ƙur'aniyun waɗanda mu muna cewa suna ce mana ɗan ƙalaƙatu. To har yanzu malami ɗaya daga cikin malamansu ya kasa kawo waɗannan watannin da Allah ya ce ma'alumatin. Haka ayar zakka da malam ya ambata, khudh min amwalihim, sai ya ce me? Sadaqatan tutahhiruhum biha, tuzakkihim biha, tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Kakab Allah subhanahu wataala ya saukar ma annabi alqur'ani ne ai dan yayi mutane bayani. To nan gurin sai aka ce karɓa daga dukiyarsu a matsayin zakka. A cikin suratul Tauba aya ta 60, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wa kaza wa kaza, kaga zakka ake magana ko? Wannan mal ɗin da za a karɓa a fidda zakka, a cikin Alqur'ani an ambaci ababaɗan da ya kamata a fidda musu zakka da waɗanda ba a fidda musu zakka, da lokacin da ake ba da zakkan, da kuɗin da sai ya kai adadi kaza a ba da zakka, akwai shi a cikin Alƙur'ani. To kaga galibi in ka duba hujjojin da suke kafawa, kamar suna ƙarfafa mana gwiwa akan cewa ba sai an koma ma hadisi. Inda kwakwalwar tasu ta dusa shi cewa shi hadisi ba kishiyantan Ƙur'ani yake yi. Suna ɗaukan a hadisin manzo Allah kamar yana kishiyantan Alƙur'ani, wai cewa Alƙur'ani bai isa ba sai an gwama da wani abu, sai su ce hadisi da Alƙur'ani kenan su biyu ne, kamar shirka suka aka yi ma a wato ainihin maganar Allah. Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai menene hadisi? Ma da ya mana bayani ma me ake ce ma hadisi. Ai daga cikin abin da ake ce ma hadisi, duk da malamai kowa yana kallon, ko in ce sunna, kowa yana kallon ta ta fuskar ɓangaren da yake wato ainihin ya fi kwarewa. In ka je wurin malaman hadisi, sunna suna bata ma'ana daban. In ka dawo wurin malaman fiqh, sunna suna bata ma'ana daban. In ka je wurin malaman usul, sunna suna bata ma'ana daban. Kamar yadda duk malam ya mana wannan bayani. To yanzu sai mu ɗauki, wato sai mu ɗauki cewa ma'anar da ta ɗan gane cewa maganganun manzon Allah ne da ayyukansa da tabbatarwarsa da siffarsa ta ɗabi'a da siffarsa ta kaza, duka waɗannan su ne ya haɗu ya zama abin da ake kira da wato ainihin hadith ko sunna misali ko. To shikenan, a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aure ko bai yi aure ba? Ya yi aure ko bai yi ba? Dan Allah, annabi bai taɓa magana da matar shi ba? Bai taɓa magana da matar shi ba? Annabi yana da abokanai ko bai da su? Bai taɓa fira da su ba? A kuma na amsa mana. Babu wanda ya taɓa sanin wata magana da annabi ya yi da Abubakar? Kun yi shiru. Annabi bai taɓa gaya ma Hafsa ko Aisha cewa kaza ba, ko da a babin ɗan gyara girkin nan, a'a, me kuke da shi yau mu ci? Duk babu waɗannan kwata-kwata, ba wanda ya taɓa haddato mana. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ko ban ji wannan da kyau? Ai tambayar da lokaci ya ba mu, da na sa wani audio ku ci. Akwai Nazir daga Abuja a 2021 ko 2020, ɗalibin ɗan gungun ne, kuma ya kafa sansanin yada da'awar a Abuja. Muka fara tattaunawa da shi ta WhatsApp, abin mai sunan shi Facebook, in tura ya turo, in tura in yi voice, haka dai har muka ce mu haɗu face to face mu tattauna. Muka yi zan je ko zai zo Kaduna, sai wata munasaba ta sa ya zo program a masallacin ɗan gungu. Sai ce to na shigo, na ce to ina gayyatar ka. Ya zo muka zauna da shi.
Mun yi zama biyu da shi, a zama ɗaya muka yi da shi. Akwai ɗayan ɗan uwan shi da ke nan Tudun Wada, shi kuma muka yi zama da shi. Mun yi zama da na farkon a library inda muka koma karatu, shi kuma da Nazir ɗin muka yi zama da shi a wato ainihin Musada. Mun yi zama na awa 2 da wani abu. Mun buga iya bugawa, an yi iya abin da za a yi, an fafata. Zan ba da link wasu su duba tattaunawa, an sa shi a abin nan. Amma cikin ikon Allah da ya koma Abuja ya nazarci tattaunawar gaba ɗaya, sai ya turo min audio guda bakwai, suna nan a waya na, audio guda bakwai. Daga cikin abin da yake cewa, ya yadda cewa ba zai yiwu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bai da wata magana da aka iya haddatowa, ba zai yi ba. Kun san abin da na kama shi da shi? Kun san suna da wayon bala'i, ba kai ma baka zama mai wayo ba sai su lubar da kai. Sai na ce masa, kai yanzu tsakaninka da Allah kana da tarihin abin da ya wakana a rayuwarka da kana ƙarami, tun kana jariri har kafin ka mallaki hankalin kanka, kana da tarihin, kana da sanin abin da ka yi a wannan lokaci? Ya ce babu. Wa ya gaya maka labari? Ya ce mahaifiyarsa. Ka gaskata ta? Ce ƙwarai ko ya gaskata ta. Na ce in za ka gaskata mahaifiyarka cikin abin da ta ɗauko na labarin ka kana ƙarami, ko labarin aurenta da mahaifinka, ko labarin babanta yadda ita ma ta tashi tana ƙarama, duk iyayenmu ba sa gaya mana irin waɗannan labaruka, mu kuma gaskata su, ba mu ce ƙarya kuke yi ba, kuma mu ba ma nan aka yi abu. Na ce idan za ka gaskata wannan labari, ba za ka gaskata wanda aka ce manzon Allah ya faɗa ba? Wannan magana ta dake shi. Sanadiyyar wannan magana ya ce, malam, in Allah ya yarda yanzu na yarda cewa, sai ya ce na yarda akwai cikin hadisai waɗanda suke ana annabin ya faɗa kuma ana aiki da su. Na ce to alhamdulillah, in ka yarda sauran ba su inganta ba, da ni ma na yarda akwai wanda ba su inganta ba. Magana ta ƙare, aka tafi a haka. To amma wato abin alhini, kwana-kwanan nan sai na tsince shi ya sake komawa ruwa. Kwana-kwanan nan na ga ya buɗe sabon shafi, ya ci gaba da yaɗa irin wannan abubuwa. To magana da malam ya ce akwai buƙatar a riƙa wato a samar da kaman wato usbu'ul abin nan, yani ko a ce makon sunna makamancin wannan. Wannan na daga cikin abin da ya kamata mu ƙarfafa, domin inda ana irin waɗannan ana ta fito da irin karatun nan da malam, idan muna zaune ne ce in roƙi malam da Allah ya bashi makalan nan. Malam ya yi rubutu da yawa da yawa da yawa. Duk mai bibiyan masallacin Juma'a na Malali, za a ba ku link ku shiga, za ku ga rubutun da ni kaina yanzu ina da rubutun da malam ya turo sama da 30 da wani abu. Wannan iya abin da zan iya hasasowa, mawdu'ai daban-daban, kuma tsari mai kyau daga gabatarwa har zuwa katama. To za a sa ku bibiyi wannan. Almuhim, ta hakan ne za mu iya walwale ma mutane shubuhohi, kuma hakan zai sa wanda ya fita ya ci gaba da tsintar maganganu na malamai, kada ya ji shiru ya sake komawa ruwa. Abu na biyu a gurguje, malam ya tattauna akan waɗanda suke 'yan Shi'a. Su ma suna daga cikin waɗanda suke inkarin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wacce ta biyo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce ba za a yi aiki da wannan ba. To su kuma raddin da ake musu daga cikin hujjojin da malam ya faɗa, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Su waye mu'minina? Su ne tunda to tun ba mu na akar makalla ko ba haka ba, ba mu nan ko ka ko kaso dai Qur'ani yana kallon sa a matsayin mu'minai. Da ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Yace ya ayyuhal ladina amanu aminu. Duk ba da su Qur'ani yake magana ba, duk ba da mu yake ba, da su ne. In ma za ka shiga cikin wannan kaso, to su ne da sahun farko. Muna fahimta? To sai Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ashe su ma suna da nasu sabil din. Kuma ai me sabil? Tafarki, hanya, hanyar su, ba ma hanyar annabi ba, aka ce hanyar su ma in ka kuskura ka karkace, wala mutum ya shiga uku. Kaga waɗancan su gane sahabban manzon Allah suna da matsayi, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum radiyallahu anhum wa radu anhu. ذلك مثلهم في التوراة والإنجيل والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم في ساعة العسرة إلى آخر الآية. Ga ayoyi nan da dama lil fuqara al muhajirin da sauransu ne, ga sunan ba lokaci. Kun ji wannan firkar? To su ma suna daga cikin masu ruguza hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sai ɓangare na uku, su kuma su suka fi ban haushi, kuma su suka fi rikitar da mutane yanzu, kuma kasuwar ke cin ke tashi, shine inkarin hadisi ahad. Al-imam Imam al-Aini yana cewa dukkan wanda yake inkarin hadisi ahad, to ka sani cewa wannan yana rubuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mafiya yawancin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisai ne ahad. Ahlus sunna kakabɗinsu sun yi ittifaki ana aiki da hadisai ahad, ana aiki da hadisai mutawatirai in sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta a babin aqida. Wannan shine abin da dukkanin malamai in kuka ɗauki littattafansu, as-sunna na Imam al-Barbahari, as-sunna na wane ne wane ne, as-sunna, duk haka za ku gani babu bambanci tsakanin hadisi ahad da hadisi mutawatir in dai ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan firfishin fitinar yanzu da ake rurota, nema ake a jefa wato mummunan ra'ayi ko mummunan tunani a cikin kwakwalen mutane, kuma wani aƙida ce ta mu'tazilawa. So suke su dawo da kasuwancin mu'tazilanci a cikin al'umma, a koma nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, mun yadda da wannan da wannan, ba mu yadda da wannan da wannan ba. Don haka akwai ababaɗai da yawa da za a kore su a cikin addinin saboda sun zo ne ta hanyar ahad. Abinda ake so a nuna maka, waɗannan ba za ka yi aiki da su ba. Ɗazu ɗazun nan muka gama tattaunawa da wani, duk da dai daga baya na so ma in naushe shi wallahi, saboda ya kawo ni nan. Sai da in fact dalilin ma da yasa na bar inda nake, ina Abdullahi yake a salafi da mai anguwa, dalilin da yasa na ce ku tashi mu tafi, amma ba su zaman ba. Muka shiga mota, muna cikin hanyar dawa sai na kira shi wanda muka kai mai ziyara, na ce wai wannan mahaukaci? Sai ce a mai da takobin kamala, ai dan ƙwaya ne. Na ce a to shi ke eh, na ce shi ke na sadaka lawal azum ba kes. To almuhimmu abin da nake so in ce da shi, wannan karatu da malam ya yi, wallahi karatu ne da muke da kishirwar shi a yanzu, muna da kishirwar shi a yanzu. Wato hasken tauraron sunna da Allah ya ɗaukaka ta a yanzu ya sa duk waɗannan 'yan bidi'a da 'yan uwansu suka yi mata ca. Wannan kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun sani Alƙur'ani ya gaya muku da Yahudu da Nasara ana fa kallon kallo ne kawai, ba wai an haɗu ba ne ba, don kowa yana da hanyar shi. Amma a ina suka haɗu? Sun haɗu ne wurin yaƙan musulunci, saboda wannan yana faɗa da musulunci, wannan yana faɗa, to bari a haɗu. Me yasa kuke ganin da Shi'a da Kiristoci suna ɗan jimma da ɗan jimmai, akwai maja? Saboda me? Saboda dukkaninsu ba sa son musulman, ba sa son musulunci. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. الله وهم يتلون الكتاب وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Duk irin wannan misalan, to ku duba ku ga da ɗan Shi'a, ɗan Kala Ƙato, da ƴan gulata sufiya, yan bidi'o'i da ɓangarorinsu daban-daban da karkasuwarsu gaba ɗayansu, dukka sun haɗa kai wurin a yaƙi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a daidai lokacin da manyan malaman ke tafiya, Allah yake sa ana ƙyanƙyaso zarata matasa irin su malam da ya cire kanshi a cikin matasa. Na ce bari ki zo kana ya ce ya cire kanshi a cikin matasa. Kwarai gaskiya ne, ko shakka babu, don ko ni ina jin ina dab da bakin boda. A to ina dab da bakin boda, tunda ai in ka fita wani kauli dai matasan sun dan takaita shi ne zuwa hatta balaga ashidda huwa balaga arba'ina. Ka gani na haura ai, ka gani ma dai ina na abu da tunda yanzu a 50 ina da uku ya rage min ko nawa ne na kaga ai ya uku ne ko huɗu ne ya rage, kaga ai ni ma na to kaga ai na kusa fita, ina dab da yan fita. A kudan saka inda dan saura dai ba mai son mutuwa wannan. An fahimta da kyau? To almuhimmu, matasa masu karatu, masu majalisai, Lallai a ƙarfafa karantar da tauhidi awwalan, sannan a ƙarfafa karantar da littattafai na aƙida. Lallai a ƙarfafa, don wannan shine zai walwale shubuhohin can da ake dasawa. Alhamdulillah, ana ƙoƙari, ana ta yin da'awa da sauransu. Ranar Lahadi da gobe ma za mu je, aka ɗaga zuwa Lahadi, za mu je nan Shika. A Shika farfajiyar ƙur'aniyuna ta zo ta baje kolin ta abu. Yanzu sun kai ga sun samar da masallacin Juma'a, sun kai ga sun samar da masallatan kamsu salawati da suke irin nasu, sun kai ga sun abubuwa da dama, suna cin mutum ya fito ya bayyana ma, har ma an kai ga wasu ma sun fara saida wa 'yan ahlu suna ra'ayin, kuma sun fara karbawa. Jiya bayan mun gabatar da karatu, ɗaya daga cikin limamai ke gaya min cewa ana angon shekara ma wani na yana da'awar har ya fara samun mabiya, hatta daga cikin kwamitin wani masallaci ma wani ya amsa kira. Kun fahimci wannan? To wannan yasa dole ne a riƙa karatu ciki da waje. Don haka 'yan uwa da suke gabatar da majalisai na musamman, kuma matasa suna sauraron su, a mai da hankali akan wannan. Kuma malam, Allah ya saka maka da alkhairi. In Allah ya yarda, za mu isar da saƙon zuwa ga shugabanni kamar su Sheikh Abdullahi Bala Lau, zan tura masa message in Allah ya yarda, da makamantansu, don a ga an buɗe wata dama da da'awar za ta canza salo, ta koma ba za mu ce wai raddi kai tsaye ba, amma dai ta koma muna tunkuɗe shubuhohin da ake dasawa a cikin kwakwalen mutane. Dan kai ka san a zo a ce maka nan Qur'ani ne, Allah ya ce wato inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ya ce zai tsare alqur'ani, amma ya ce zai tsare sunna. Kai kanka sai ka ce a bai ce zai tsare sunna ba. To amma kuma inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, akwai alqur'ani, akwai sunna a ciki. Sai dai in karatu mai karatu mai kai ba, duk ka shiga a cikin alqur'ani, me ya lafazin zikir, ka ɗauka, ka ɗauki abin da ma Zamakhshari ya kawo a cikin littafin tafsirinsa, ma'anonin azzikir a cikin alqur'ani. Ban so dai in tsawwala jama'a saboda lokaci ya ja ƙwarai da gaske kuma malam zai amsa wasu daga cikin tambayoyi kafin a karkare gaba ɗaya. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya ƙara maka lafiya. Kwanakin ba an yi wa malam aiki a ido, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara tabbatar da wannan turba da kake kai, kuma ka ci gaba da ba mu shawarwari da ɗora mu akan abin da zai amfani mu duniyar mu da lahirar mu. Mun kasance la nuzaki ala Allah ahada, amma ko shakka babu dole ne mu yaba kuma mu jinjina kuma mai maka addu'a. Allah ya tabbatar da dugaduganka har zuwa mutuwa. Malam yana daga cikin mutanen da nake alfahari da su wurin ƙarfafa ni akan wannan turba da muke kai. Ina faɗa ina nanatawa, ni ma ɗalibi ne nashi, domin mun yi tafsiri, ni ke jan baki, shi ke fassarawa. Ka ku ga duk wanda zai ja baki a fassara, duk wanda zai ja baki a fassara, ai ko ba in na ja baki gyangyaɗi nake baka bai da Malam Suleiman ke yi. Ina wata gane in azumi ya koɗe mu, ya koɗe mu, ya buga wani lokaci. An Malam Suleiman ya ɗan sallama wani gefe. Eh, to kaga in aka ana ɗan saurarawa, sai ka ɗan ji abin da malam ke fassarawa, kai ma sai ka fa'idanta. Kuma wallahi mun fa'idanta da ilmomin shi sosai da sosai, da shawarwari da ya ba mu da ne da ɗan uwa da Allah ya masa rasuwa, Malam Muhammad Kabir, Allah ya ji kanshi da rahama, da sauransu da sauransu. To muna fatar Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma yanzu haka na matasan ne, kuma yana ta ɗora matasa akan hanyar da yake daidai, musamman wurin haddatar da 'ya'yanmu alkur'ani da ɗora su akan gogar da su a karantun littattafai da sauransu. Ko shaida ne su Malam Husaini da su Malam Mahmud da su Malam Bisalam da sauransu, shaidu ne ku. Bayan mun yi karatu kuma ya ce ku zo kuma a ƙara goge ku. Ka san an in za a yi guga ana yayyafa ruwa sannan a sa ayon. To ni in na yayyafa ruwa, shi ayon ne sai ya straighten kayan gaba ɗaya. To haka aka yi kibar tare. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya yalwata mana ire-iren malam. Wa bi hadha al-qadar kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saboda mutane a tambaya ɗaya kawai.
Alhamdulillah, saboda yanayin lokaci ne zan ba da dama a yi tambayoyi, amma kafin tambayoyin, afwan, muna sanar cewa barin majalisi na Asabar da Lahadi za a dawo karatu gobe in Allah ya yarda. Duk da Lahadi malam na da karatu zai gabatar a can Shika, amma za a dawo karatu gobe. Sannan akwai lacca da asali aka tsara cewa za a gudanar yau da safe a masallacin Shagari Dutse Cross, ɗayan Shagari Road, na kusa da ɗan Awai.
Amma saboda wani uzuri da ya zo aka daga zuwa sati mai zuwa, Allah ya yarda, ranar Juma'a tsakanin Maghrib zuwa Isha'i ne irin wannan rana, in Allah da wani lokacin za a gabatar. Sannan akwai Shekul Islam Foundation na sanar da muhadara a ranar Talata a masallacin Al'umma Umar Shehu Usman Muhammad, masallacin mai boda kenan. Maudu'i shine alaƙar sunna da Alƙur'ani, wanda Barista Adam Muhammad Hassan Almadawi zai gabatar Allah ya ranar Talata mai zuwa. To za ba da daman tambaya ɗaya nake tunani, tambaya ɗaya ko biyu, mutum ɗaya ko biyu za mu ba da dama a yi tambaya saboda yanayin lokaci. Na'am.
Assalamu alaikum. Na farko dai Allah ya saka da alheri. Gaskiya wannan karatu na yau din ya ƙara tayar da tsimi da irin dukkan wanda yake ganin cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda aka ɗauke su kamar musulunci. Yanzu ma matasa sun taso, yanzu wani yanzu da ka san annan da suke sa jigida a nan, to yanzu duk wai waɗansu musulmi sun ɗauka kamar wani abin alfahari ne, tasbi ake ratayawa, har shi ne ya zama abin burgewa. Za ka matasa sun ɗauko har suna ɗan riƙe ɗan abin, ba karatun Ƙur'ani ba, ba komai ba, ya zama masa al'ada. Muna fata Allah shirya mana da zuri'a. Ɗaya kenan. Akar kalla, a lokacin da ake da'awa wanda ake zuwa angwanni angwanni ana maƙabala da waɗannan mutane masu karanta Jawarul Ma'ani, ana wayar da kan yadda wannan Jawarul Ma'ani ɗin nan duk abubuwan da yake kawowa akwai matsala ciki, ba musulunci ba ne. Daga baya ɗin nan abubuwa suka lafa, duk irin wannan wa'azi da ake fa'i ya kawo waɗansu mutane duk sun ratse. Don ni ina ɗaya daga cikin ɗaliban Shakka Bakar Mahmud Gumi, kuma dukkan wannan da'a da za a tafi anguwa anguwa, Allah ya bani iko ina zuwa, ko na jihohi ko na ina ne, duk karatu ina zuwa. Amma gaskiya daga baya an kwanta. Ɗaya kenan. Na biyu, a lokacin da ake haɗuwa da waɗanda suke magana bisa kan Alhamdulillah.
Ai malam ya riga ya ɗauki wannan ragama ko ya ce na abin da sa na sai na kusa da shugaba na ƙasa sai Abdullahi Bala Lau, Allah ya kara mashi lafiya. Kuma shi mutum ne mai sauraron mutane, in ya ji kuma za a yi. Abin da muke cewa shine kaga in aka ɗauko daga sama, tunda su suna da shakullun daga sama, idan suka fara suka ba da umarni a yi a jihohi, a yi a local government, a yi a yake da suna award, duk za a iya ɗauka. Kaga zai zama gaba ɗaya tun da sun fahimci sunan ta abin yaƙin ya tunkaro. Akwai ƙanina da ana cikin azumin nan na kira shi, shi ya yi abin nan, Allah ya mishi baiwa, medical doctor, abin nan doctor ne, veterinary doctor ne, ya je PhD ɗin shi a Masar, kuma da yake yana da karatun addini sosai. To da muke magana da shi, dan shi yana kusa da sultan, na ce mishi don Allah yana roƙon alfarma, kai da kuke kusa da sultan, kusa da Allah, ko da cikin bayan azumin nan a tara malaman nan, manyan malaman nan, a yi musu nasiha su fahimci juna. Ba mu so su dinga kawo mana rikici cikin wata Ramadana. Ya zamanto cewa a musu kashedi, duk abin da za a kawo, a kawo abin da zai amfani al'umma. Waɗannan irin wannan rikicin a aji ake yin shi, ba ana yin shi ne a cikin bainar jama'a ba. A je class, professors ne su, kuma ya ɗauko makalan shi a kara a buga nan wurin a gani, kamar yadda yanzu shi malam ya ce sun yi da wannan mutane kila wasu ba sani ba, an yi awa 2 irin wannan za a yi. Amma ba za ku zo cikin jama'a ku jefo mutane shubha, a tafi kuma sai shekara mai zuwa kuma an bar mutane cikin shubhan ba. Haka wannan ba daidai ba ne. Shi sai ke gaya ya ce wannan kwangila ce aka bayar, ya ce tun yana Misira, ai kusan shekara 8 yana karatu a can. Ya ce tun daga can aka ɗauko wannan rigima ana yi, sun daɗe suna mustashirku da wasu mutane suna kafa ta suna yaɗa. Kamar yadda malam ya faɗa, yanzu mu an fahimci Najeriya suna ta yi ƙarfi ma, ta yi ƙarfi. Domin yanzu zan baka misali, ka duba cikin unguwanninmu nan, mu ne kamar da kake kuna almajiran Malam Abubakar Gumi, cikin shekara 40 ɗin nan da a yan shi yan dariƙa sun fi yawa. Yanzu yana masallacin su guda ɗaya, sai kai wahala kafin ka samu. Da mu da su da matansu dukkan ka ba za ka iya gane ba, duk cikin hijabi. Mun jawo su ko mu jawo ba, mun jawo. Kaga a da wanda aka yi cikin shekara 40 da mun wannan ayyaki, alhamdulillah, Allah ya taimake mu, sun yi shiru.
Da wurin biki ma za ka suna Suna ganin kamar
Duk Duk inda kake abin da sun Ahlus Sunna ake faɗa. To mun yi ƙarfin da ba ƙarami ba. To waɗannan da na faɗa maka suna ƙoƙarin a dawo a yaƙe mu da kuma Turawa. Sun ga this is the only way to us. Jefa mana shi ba a cikin mu ma. Aka kawo a cikin mu ya fi sauƙi fiye da a ce a ciro shi daga waje. Ba su kuma a gane tunda yanzu har mun samu arbaɓɓun mu waɗanda suke cewa Ahlus Sunna ne, arbaɓɓu suna bin wannan ra'ayi. Kaga an fara kawo mutane tunda akwai waɗanda suke magana ana jin su arbaɓɓun Ahlus Sunna. Ka lura? To kaga in suka jawo mutane abu zai wargaje. Amma kamar da cikin Allah ya yarda, yaƙi ne dai za mu ci gaba dai, ba za a daina ba, dama za a yi. Amma alhamdulillah mu Allah ya taimake mu da mu da matasan mu, kowa na iya kan ƙoƙarin shi inda Allah ya ba shi dama.
Kala Ƙato, abin da manta shi ne Kala Ƙato da su ba su yarda da hadisi ba. Ina suka samu sallar magariba raka'a uku?
Mala ya yi bayani. Akwai wani koko kuma ya wani kawai. Sosai ne. Yawa kai ne. Wa da na?
A malam, a shimfiɗan da kai a bayanin da ka kawo bayani akan wanda ya yi kokwanto ko rashin shakku haka ko wani abu makamancin haka da aya ɗaya, kamar ya yi rejecting na Alkur'ani ne ko kuma ya kafirta. So a wannan ne nake, duk da babu lokaci, nake ganin ya kamata a samu lokaci da ko a yanzu ko a wani lokaci da malamanmu za su ɗan yi ja, su yi tunatarwa, su jawo hankalinmu, musamman matanmu, iyayenmu mata da suke da yawansu suna jayayya da ayan da ya kawo magana musamman akan ƙara aure. Ban san ko
Wasu jayayya
da yawansu suna jayayya da hukunci.
Cewa me?
Wasu idan wasu yayin da za ka yi musu bayani cewa Allah ne ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, za ta ce za su iya nuna ma cewa kai wannan fa kawai, ko kuma idan ka nuna musu wannan abu ko wani abu makamanta haka, sai su dinga ganin cewa sun yarda da wannan ayan amma ba za su yi aiki da shi ba, ko kuma za su iya faɗa da wannan hukuncin. So a game da wannan nake ganin kamar ya kamata a dinga ɗan
Ba komai, wannan in aka yi karatu duk zai fita. Dama shi wannan is natural, ko ka abin su suna nan dai akan cewa ba sa son kishi ne. Duk abin da za ka kawo, duk Qur'ani da za ka kawo, in dai ka kawo wannan ayar, to shi ne ita ayar suke da ba wai suna jayayya da ita ba ne.
Na fahimta, amma
Amma ita ce ayar da sai su ce kai ba wata aya da za ka jawo sai wannan. Shi ne tambayar. Ba wai dan ba sai ba ne, a babu wata aya sai dai kawai wannan ita ce ayar da ta kuma abin nan. Ka lura, shi ne kawai abin da suke yi, ba wai sun ƙi yarda cewa wannan aya ba, domin abin is natural. Kuma bari ba ka kai musu uzuri, iyaye mata a musu uzuri. Wannan abu ne natural. A ina zuwa, kai musu uzuri. Ina ce kai musu uzuri shine, bari baka misali da kai. Ka yi aure? Na? Ka yi? Ka yi? Madalla. Bari ba da misali da kai. Yanzu da Allah sai ka zo ka ga wani ya zo gidanka yana magana da matarka, ba muharramin ta ba ne, ajinabi mutum daban, suna magana, suna shewa, suna kaza kaza, ya za ka ji? A'a, ina so ya amsa. Ya za ka ji?
Damuwa da tashin hankali.
Akwai wani abu a kusa, ba za ka iya kai mishi naushi ba? Na? Me yasa? Kishi? To shi kenan, da same thing. To dan kai ne gaskiya. Wallahi dan kai ne, saboda in ba cikin kai ne zan ce a haƙuri kawai, mutane nake gudun tsoron.
Na so in ji mutumin da ya raba mutane gidan Annabi ba gidan.
Na?
So in je bayani akan irin wannan.
Mutumin da ya yi ne?
Ya raba mutane gidan Annabi, ahalin Annabi.
Eh.
Ya zagi waɗansu waɗanda.
Ka so ka ji?
Eh, na so.
Amma ba cikin karatu na da na yi.
Cikin karatu na so in ji.
Na faɗa haka?
Ya so a ce a cikin
Na so in ji an yi karatu.
Cewa
ahalin gidan Annabi.
Eh, ya raba su gida
Ya raba su gida, ya zage ni. Wa yake zagi?
Wanda dai suke yi dama sun cire matan ne.
Eh?
Matan suke cirewa.
Sai ya zamanto cewa da 'ya'yan da jikoki duk suna da su, suna girmama su, amma su matan ba su tare da su, saboda matan a wurinsu suna tare da manyan sahabban da su ba su yarda da su ba, iyaye kenan, Abubakar da wa da Umar. Ba zama kana fahimtar bayani, amma wannan kada mu faɗaɗa shi, yana da lokaci da za a yi abin sosai. A barkaci a shi ce barkaci. Kaga ai Allah ya riga ya sauƙaƙe mana al'amarin yadda zaka gane cewa to kuma ce yana wani ai sai dai ta hauka. Da mala'iku suka zo gidan Annabi Ibrahim alayhi salam, za su mishi bushara, za su mishi bishara da samun haihuwa. Kafin su mishi bishara cewa za su je su halaka da mutanen nan ko da suke faɗa mishi cewa ɗin matar shi za ta haihu tana kusa ai, sai ta yi dariya, fa zahikat. Sai su bayan ta yi dariya ta amana suka ce, ta ce a alid wa ana juzu hada, ta ce suka ce rahmatullahi alaihi Ahlul Bait, Ahlul Bait. Ita kaɗai ne a gidan fa, ita kaɗai ce a me, amma suka ce rahmatullahi alaihi Ahlul Bait. Ita kaɗai ce a gidan, amma sai aka ɗauke ta a matsayin me? Yanzu da ba suke magana da matan shi ai ba kowa a gidan ba, a haifi yaran ba, amma ita ce aka ce mata ahlul ne. So tun kafin ma jikoki da 'ya'yan mazala su zo, su waye farkon Ahlul Bait a Qur'anin? Ba wai an je wani wuri ba, a Qur'anin aka ce ga wasu a gidan Annabi Ibrahim, ita kadai Ahlul Bait. To su na gidan Annabi kuma su ne su na a shi da simple ai, inda ita kadai ta zama Ahlul Bait, to su matan Annabi su tara su kuma me su ba san kuma na gane kafin ma su ya dan ba a kowa ba a gidan, an zo ba a yi mata bishara da ɗan ne, ka lura aka ce, amma suka ce a rahmatullahi alaihi Ahlul Bait. Ashe su ne ainihin ma Ahlul Bait, duk wanda zai zo baya bi zai ba su kuma na gane ba, dan sai da aka auri wasu sannan aka haife su. Aiko ba Khadija bace? Waye Ahlul Bait din? Khadija ai ce farko kafin ƴaƴan nata su zo, har kuma wasu su biyo baya, har jikoki, har waye. So kawai shirme ne kawai gaskiya, wanda ya bace ya bace, wanda Allah ya shirya ta, Allah ya shirya ta da shi. Mun gode maka Allah ya shirya ta, kuma Allah ya sa shi su gane su dawo kan hanya. Allah ya mana mafaka. Assalamu alaikum. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, saboda yanayin lokaci kuma yadda aka ta wannan lokaci ya riga ya ja mana, fata Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya sanya a cikin mizanin ayyuka. A ƙarshe muna cewa subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum.